If you could recall, about last 2 months, he sent a delegation also to come and witness the distribution of food items to needy families, provided by Nigeria Automatic Business and Nigeria Education. But we have said so many times, if you could recall, because you are following events, you will see Mr. President was in Maiduguri last 2 weeks. It was to commission a project, 2 days commission of APC government in Borno. And that's what we expect from Zamfara. You recall during the time of His Excellency Abdulaziz Yari Abubakar Shettima of Zamfara, the president was here to commission project. The vice president was also here to commission project. So the concern of APC is about people, and the party is for the people. We stand by the people. So that's the essence. You know how much is fertilizer going for? And it's being subsidized by Nigerian support. And the farmers are because I said yesterday, even if you didn't get this intervention will definitely bring the price down. There will be an economic impact significantly to the support. So we thank them for that support and we sincerely remain grateful.
So what are the modalities put in place to ensure the
Well, as I said, 50 trucks of 600 each, bringing a total of 30,000 bags distributed at the polling unit level. Just like what the last time I said, we have 2,560 polling units present. Minimum, at least each polling unit will be getting 10 bags of fertilizer. And that is for the subsidized rate. The modality is that as you paid, you get clearance from national committee. We have committees. We have committee set up, state secretariat committee, and we have the local government distribution committee. We also have a distribution committee at the ward level. So as you paid, you get clearance, you take the fertilizer. This we commission, we use 10 trucks today as a flag off for ceremonial distribution. And coincidentally, two local government paid four, and they were clear. Bukkuyum got 3 trucks from it. Bakura got 2 trucks from it. Gusau paid for 5 trucks. 5 trucks. So the remaining, as they paid, because even if it's a ward that paid, we issue as at when you pay.
Cash and carry basis, no?
Yes. No, cash.
Sir, some farmers are afraid to go to farm because of the insecurity in the state right now. What is your call to the state government so that the farmers can be able to access their farm so that they can use the fertilizers that you are distributing to them?
We will continue praying. If you recall, I said that I want to salute the effort of His Excellency, the President of the Federal Republic of Nigeria, for the new intervention. If you can witness what is happening in Zamfara, they have changed tactics. The military have changed and they are intervening. We are praying, we continue to pray that inshallah God will see us through this kind of calamity. But what I keep on saying, just that's why I give example to Borno. Borno, you know what is happening in Borno. But that does not stop the government from performing. You have seen it, even in the previous infrastructural project across the state, more than 500 projects were commissioned by His Excellency the President. That's why I give an example. That time, when we had project to commission, His Excellency invited President, invited Vice President, even some ministers were here, even the national chairman came, Governor I recall was here also to commission a project in Daura and Kanwa village. So this is the expectation. People are expecting from Zamfara, people are expecting from the government.
Now, with this development, what do you expect from the party members in the state?
I will keep on really remembering. Every APC member knows APC is about people and people support. We will continue to remain and call on them to be law abiding, even with the intimidation, with harassment, which we call it one time we were here, I give a press briefing and the intimidation given to APC members by the PDP given the state. Then we will continue to remain law abiding because that's what APC stands for.
Asa, ok, a ɗan kai za mu so mu san abin da ya ba ku sha'awa na ganin cewa ku raba takin zamani. Muna so mu san abin da ya ba ku sha'awa na ganin cewa ku raba takin zamani ga manoma
Ba wai magana cewa kamar yadda sha faɗi, da farko dai na son gode ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon wannan zama. Da godiya ta musamman ga National Caretaker Committee Chairman Bala Mudi, ganin damuwar da yake da shi a wannan jihar ta Zamfara. Duk abin da ya tashi a Zamfara za ka ga sai ya turo delegation ko delegation mai kwari, yana da concern kuma yana yabawa abin da shi jagora yake na ganin an tallafa ma al'umma. Kamar yadda sha faɗi, wannan tafiya APC dole shi tafiya ce ta al'umma, kamar da shugaban kasa ya faɗi, abu ne don a taimaka mutane. Ɗaya daga cikin abin da mutane Zamfara suka buƙata shine suna bugun gaba da noma, saboda lokacin da ake buƙatar taki. Takin da aka kawo tirela 50 ta taki 30,000 ko baka samu ba sai ka amfana. To the moment ya shiga kasuwa, ya shigo, ya shiga cikin jihar Zamfara, ya shiga cikin garuruwa, farashi dole ya sauka, mutane za su amfana. Ɗaya daga cikin abin da ake buƙata kenan. Kuma kullum jagora abin da yake tunani, me zai yi ma mutane domin a samu sauƙi. Kuna iya tunawa kwanakin baya ba wuce wata biyu da suka zo suka kaddamar da ba da abinci lokacin watan azumi. Bayan sun wuce zagaye an ba da shanu, kowace mazaɓa an ba da shanu biyu aka ba su. Duk lokaci ya zo sallah shi jagora yana da wannan tunani sai ya tsara ya bayar. Kuma wannan shi ne tafiya ta tsari ta APC. Bisa ga wannan don mutane su samu sauƙi sa ake wannan.
To da dama akan irin wannan tallafi, amma sai ga wani ya ansa ya je ya saida kasuwa. Wani kira gare ka ire-iren wayannan manoma da supporting wannan domin a samu amfani.
In kana iya tuna lokacin da muka kaddamar da mitin na stakeholders muka mai bayanai cewa dukkanin mu yarda wannan lokaci ne da aka cewa jam'iyyar APC tana adawa. Adawa sunan cewa adawa, amma dai ita ce jam'iyya mafi ƙarfi a jihar Zamfara kuma kowa ya sani. Wannan lokaci ne da ya kamata mu karan kanmu shugabanni mu bayar. Saboda haka shi leader da ya kawo yana buƙatar kuɗin shi. Kana tuna wannan bayani ne. Saboda haka babu wata hujja da sa idan ma ba noma ka kai baka ansa. Kamata ya ka sa tsoron Allah cikin wannan shugabanci da yake yi don a tabbatar cewa abin nan ya isa. Saboda haka mun kira ga dukkan 'ya'yan jam'iyyar APC. Kuma na san insha Allah kamar da kaji shugaban chairman na ya bayani na chairman na APC na jihar Zamfara shi Alhaji Kamal Nasara, in Allah da ba za mu samu akasi wata matsala cikin wannan.
Ga shi mun shaidi ƙaddamar da wannan taki, wani tsari aka yi domin tabbatar da wannan abu?
Kamar da ka sani akwai tsari wanda aka zo shi na jiha, akwai kwamiti na ƙananan hukumomi wanda dukkanin jigajigai ne. In kana iya tuna a Bakura yanzu za ka ga kwamishina ne a ma'aikata, federal kwamishina na ƙasa na ma'aikatar ƙididdiga, na shi yake jagoranta raba wannan taki a Bakura. So za ka ga su jigajigai ne na Gusau, kaga kusan chairman ne duk ko ina za ka gani ko ce karamar hukumar za ka ga jigajigai ne aka sa aka cewa su da tsaye tsaye mutane za su kuma yi kwamiti a nan a mazaɓu su ma tsari. Sannan mutane ma na APC na san mutane masu biyar doka da oda sun yarda da wannan tsari. Saboda insha Allah ba wata matsala. Yanzu ma wanda aka kaddamar saboda wuri an kawo tirela guda 10 daga cikin tirela 50 ɗin. Ƙananan hukumomin Bukkuyum sun biya an ba su tirela guda 3. Bakura sun biya tirela 2 an ba su. Gusau sun biya tirela 5 an ba su. So da ko mazaɓa ta biya ko buhu 200 ne ka biya za a ba tirela ka je ka ansa.
Tsarin raba daidai ne ga ƙananan hukumomi ko a nuna shi?
A ai shi yasa aka ce za a ba da shi polling unit. Wata mazaɓa, wata local government tana da polling unit mai wata yawa. Za a ba shi daidai da polling unit. Na gode.
Babangida. Ai ba kamar ba gani.
Group picture.
Group picture.